Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa. Na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku daga Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan wani ɗan lokaci Nadir ba shi da farcen susa, babu komai ya ƙare musu. Ba abinci, ga chemist Iman Pharmaceutical Center ma sai rufe shi aka yi. Babu magunguna, babu jari. Shinkafa ce kawai ta yi saura a kayan abincinsu. Iman ta gama gyara gidan, ta yi kwalliyar da cikin atamfa dark blue and black. Riga da siket, ta yi kyau. Tagumi ta yi a falo tana tunanin me za ta dafa musu da rana. Yau da ƙyar suka samu ma suka sha shayi, ruwan bono kawai, Lipton. Yunwa ta dame ta, Nadir ne ya shigo gidan da sallama. Iman ta lula tunani, bata san ma ya shigo ba. Kusa da ita ya zauna sanye cikin shadda grey color. Ya yi kyau, kansa ya ɗaura saman kafaɗarta. Tare da limshe ido. Sai lokacin Iman ta dawo daga dogon tunanin da ta tafi. Bata taɓa zaton a duniya za ta rasa abinci ba, ko kuɗi, bare Nadir da ya fi ta gata. Wai yau su ne cikin talauci da rayuwa a ƙauye? Gani take yi idan ta auri mai kyau da kuɗi, to ta gama baƙin ciki a duniya. Gani take yi ta gama amsar ƙaddararta, gashi Allah ya bata mai kyau iya kyau, ga hankali da nutsuwa, amma kuma matsala ta afka musu. Tunda aka yi auren su suke faɗawa matsala iri-iri. A hankali ta ce, ko dai ni ce mai farar ƙafar da ake faɗa ne? Gashi daga auren mu ka dawo talaka. Tunda muka yi aure muke fama da ɓacin rai. Gaskiya ina jin ni ce mai farar ƙafa. Ta furta cikin tausayi. Murmushi Nadir ya yi tare da furta, ashe ba ki yarda da Allah ba? Ai babu mai tare maka samu sai Allah. Rashi da samu duka na Allah ne, babu wanda ya isa yana ka. Jarabta ce ta Allah, kar na sake jin kin ci haka. Wannan kalma jahilai ke furta irinta. Kar ki sake, bana so. Allah yana sanar da mu kuma ya fi mu sanin halin da muke ciki. Salama sosai bata suka ji da fara'a Iman ta amsa musu ta ce, kwana biyu kun ɓuya. Dariya suka yi tare da gaida Nadir. Laura ta ce, shayi muka zo sha. Hankalin Iman ya tashi, Nadir ta kalla, shi ma bai san me zai masu ba. Ku yi haƙuri, gas ɗinmu ne ya ƙare, sai mun je mun siyo. Yau da ƙyar ne girki na gama. Su Lawa dama sun san yanzu su Iman ba su da kuɗi, suna kula da komai nasu. Ya ja baya irin ba irin da ba. Iman, ko dai ba ku da kuɗi? Jummala ta tambaya. Ba haka ba ne, cewar Iman tana ɓoye sirrinsu. Bari mu je mu dawo yanzu, cewar Laure. Suka miƙe suka tafi abinsu. Ba su fi 15 minutes ba sai ga sun dawo, kowacce ɗauke da asusun ƙasa ƙatoto.
A gaban Iman suka ajiye, Laure ta ce, ga asusunmu, a fasa ku riƙe kuɗin. Irin abin da kuka yi mana ta haka za mu iya ramawa. Don Allah kar ku ce a'a, mun riga da mun zama ɗaya. Babu wani ɓoye-ɓoye Iman, mun fahimci komai. Nadir yana kwance a jikin Iman kamar jariri, a hankali ya ce, ba za mu karɓar muku kuɗi ba, don girman Allah ku karɓa, wallahi in dai ba ku karɓa ba, ba za mu sake kula ku ba, ko gidan nan ba za mu zo ba. Kuɗin da muke samu ne idan mun je talla, cewar Usaibatu. Iman ce ta kalle su da sauri, Jummala ta ce, don Allah Iman, ba su da yawa fa. Haka Iman ta karɓa ta ce, mun gode, amma ku bari a fasa ku ɗauki wani kuɗin ko ma ku kashe. Asusun aka fasa, na Laure an samu 10,500, na Usaibatu 11,000, na Jummala 8,000. Kowace 1,000 ta ɗauka a cikin kuɗin suka bar wasu Iman gabaki ɗaya. Nadir ya yi musu godiya matuƙa, nan take gabaki ɗayan suka tafi kasuwa, duk abin da yake mai amfani suka ɗan siya daidai gwargwado suka dawo gida. Ba a samu damar siyo gas ba sakamakon kuɗin zai ƙare, kuma sai an yi kuɗin mota zuwa cikin Kebbi. Usaibatu ta ce, tunda mun kawo muku kayan abincin gida, bari mu je mu siyo muku itace. Allah sarki Iman, za a koma black woman saboda za ki fara girki da itace, cewar Jummala. Nadir kuma kaga mun ce daga likita ka koma mai chemist, Allah sarki, ashe chemist ɗin ma ya fi ƙarfinka. Lawa ta furta cike da tausayi. Dariya Iman da Nadir suka dinga yi sakamakon gaskiya su Laura suka faɗa. Itacen 1,000 suka siyo mai yawan gaske da ke a ƙauye ne arha yake yi. A wata kura suka turo itacen tare da jibgewa Iman shi a cikin rumfar. A cikin rumfa.
Wurin fakin ɗin motoci, Jummala tana tafa hannu ta ƙwala wa Iman kira da Nadir suka fito. Ta ce ga itace mun saka a rumfar nan saboda kar a yi ruwan sama ya jiƙa shi. Allah sarki, yanzu wajen ajiye mota guda itace ya ga waje, sai dai a ajiye itace da girki. Suka sake ƙyalƙyalewa da dariya ga baki ɗayansu. Laura tana gyara ɗan kwalin da ta ce, yaya Nadir, yau ka tabbatar Iman ta wanke jikinta sosai, idan ba haka ba ƙaurin hayaƙin jikinta ba zai bari ka rintsa ba. Allah sai na yi, Allah sai na yi muku rashin mutunci. Iman ta furta tana hararar su Usaibatu. Murhun ƙarfe da suka siyo guda biyu da ɗan babba da ƙarami suka samu a cikin rumfar suka gyara wa Iman su. Nadir yana wajen suka koya wa Iman yadda ake haɗa wutar itace kasancewar bata saba ba. Duk da ta san yadda ake. Sun gama koya mata komai suka tafi gida abinsu. Iman kuwa tukunya ta ɗauko. Girki ya dawo tsakar gida cikin rumfa. Kayan miya Iman ta jajjaga a ɗan turminta ƙarami. Da ɗan mafificinta a kusa tana fifita wuta, ido yana ta ruwan hayaƙi. Ya yi jazir. Nadir yana gefe yana yanka mata albasa da alayyahu, shi ma hayaƙi ya dame shi. Ya ce ki fifita wutar nan mana, ido na hayaƙi. To ai ta ƙi ta kama, ka gani ina ta yi ta ƙi, ni wallahi na gaji. Iman ta fashe da kuka tare da cillar da mafici ta koma jikin bishiya. Tana ta kuka. Tausayinta ya kama Nadir, maficin ya ɗauka tare da gyara wutar tunda ya ga yadda su Laure suke yi. Yana fifitawa ta kama cifal. Jikin bishiyar ya taka da takunsa na mazaje. Rungume Iman ya a jikinsa yana lallashin da tare da share mata hawaye da tafukan hannayensa. Wanda ya manta ya yanka albasa. Ya sake shigewa idon Iman ta dinga tsalle tana kukan dole. Ga solar battery ɗinta ya lalace, babu kuɗin sake sabo. Gari kuma ba a samun wutar kirki bare su ja ruwa ya kai tank na gidan har su samu a famfo. A rijiyar gidan suke sa guga su jawo ruwa, haka yayi sauri ya jawo ruwa tare da wanke wa Iman fuskarta. Tana murmushi ta koma wurin girkin suka ci gaba da yin komai tare. Shi ya gyara ɗanyen kifin da suka siyo, jollof ɗin taliya suka yi har dare ta zarce kenan. Ko ɗaki ba su koma ba, a wajen murhun suka ci a bar su tare da shan ruwan fiyo wata. Iman ta ce alhamdulillah, ciki dai shi ba mutunci, kullum sai ka ci abinci, amma rana ɗaya ba zai ɗaga maka ƙafa ba. Dariya Nadir ya mata suka zuba na dare a flask ta kai kicin ta ajiye, sannan ta dawo ta gyara wutar. Ta tafasa zoɓo da kayan ƙamshi ta juye a wani bowl ta share wajen ta gyara komai kamar ba a yi girki a wajen ba. Ta yi wanke-wanke ta sake gyara gidanta sannan ta cire kayan jikinta ta ɗaura towel. Ta haɗa kayanta da na Nadir ta haɗa ta wanke su tas tare da shanyawa. Dama ba ta bari ta tara wanki. Har na Nadir take wankewa ta goge musu, tana gama wanki ta shiga wanka. Ta fito tana jikin miro ɗin ɗakin ta, Nadir ya shigo sanye cikin tirikwata da ‘yar t-shirt fara. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Ka rantse Nadir kuɗi ne da shi, san babu alamar wani talauci ko damuwa a jikinsa. Iman ma haka Allah ya sa musu wadatar zuci da haƙurin jure ƙaddara tare da dogara ga Allah. Ganin ba su da kuɗin shan shayi kullum sai Iman ta canza tsari, wata rana ta yi musu kunun gyaɗa, wata rana shayi, wata rana koko da ƙosai, wata rana kunun tsamiya. Haka abincin rana ma waina, gurasa, alkubus, sinasir, ɗan wake, shinkafa da miya ko jollof, taliya da dai sauransu. Gabaki ɗayan ajiye girkin gayu ko a yi kala-kala a rana ɗaya an daina saboda talauci. Da rana idan ta dafa shi za su ci har dare saboda tattali. Nadir iya yi ya ƙare, komai ta dafa ci yake yi, har tuwo cinyewa yake yi, ta dole ya koyi cin komai, dama ashe samu ne. Su Laure ne suka zo gidan da rana suka ga Iman ta goge. A haɗa wutar itace da girkin gargajiya. Iman suka iske a zaune gaban tukunya cikin rumfar fakin ɗin mota tana ta faman kwashe alala a cikin tukunya. Dariya suka ƙyalƙyale da ita tare da cewa shegiya wuya. Usaibatu ta furta. Da wata ce alala kuma aka yi yau? Lallai yau akwai sunnatin a shimfiɗar mai gida. Dariya Iman ta ce mene sunnatin? Tusa mana, za ku yi ta bunkawa yau. Shi yayi tasa ke ma ki danno taki. Me kake yin alala? Ashe watan jin kunya ki ya kama wajen mai gida. Iman tana dariya ta ce ai na san tsiyarta. Ba tawa ba ce, can gidan ne makwabta matar ta haihu ana suna, shine na ce zan yi alala na kai musu gudunmawa sai a raba wa 'yan suna. Lallai kin kyauta.
Iman ta gama kwashe alalar ta tas, ta ibo ta ta zuba a flas ta gida. Ta zuba wa su Usaibat, sannan ta rufe ta kula ƙatuwa. Lawa ta je ta kai gidan suna ta ce in ji Iman, suka dinga godiya tare da zuba alawa da yawa a kula. Aka kawo wa Iman. Bayan sun ci alala, tuwon shinkafa Iman ta zuba musu, suka ce, Nadir baya gida. Usaibatu ta ce, to wallahi yau mun ci alala, ke Laure kar ki sake ki sako kafafunki saitin kaina idan muna bacci. Jummala ta ce yau kwanciyar kai da kafa babu ita ehe. Kalar kwanciyar yau jerawa za mu yi kamar gawarwaki. Ke kuwa Iman a haƙura da dogon bacci, idan ba haka ba kin ci alala wallahi za ki ci kunya gaban Nadir. Da saurin Iman ta ce shi yasa na ci kaɗan, kin ga ina son ci amma ba ruwana da ita. Ba su bar gidan ba sai da suka taya Iman gyaran gidan sannan suka tafi. Iman ta fito a wanka kenan Nadir ya shigo. Hannunta ya riƙe tare da ta sake ta cikin bayi, wanka zaki min. Na miki waya na ce ki jira ni shine kika ƙi, kika yi abinki sai an sake sabo, kin jawa kanki. Sabon wanka suka sake sannan shirya cikin kaya marasa nauyi ya saka, suka ci abinci suna ta hirarsu. Da dare ma cikin sha'awar juna suke kamar za su kama da wuta, amma Nadir yana fara wasa da sassan jikin Iman suka kawo. Kuka Iman ta saki saboda takaici, tashi kawai ta tare da faɗawa toilet. Jikinsa a sanye ya bi bayan ta yana lallashin ta cikin tattausan kalamai. Har ta ji sanyi suka tsarkake jikinsu sannan suka kwanta abinsu. Bacci ya gaba da su. Su Iman suna kwasar baccinsu ba su sani ba ashe ɓarayin tukunya sun shigo. Sun shigo garin shanaye, duk masu barin tukwanen girki a waje, to duk za su tattara su gudu da su. Gidan Nadir suka hauro, sun ga gida mai kyau. Sun duba ko ina ba su ga tukunya ba sai da suka haska cikin rumfar itacen nan. Sai suka hango tukwane biyu 'yan zamani masu kyau da tsada. Tukunyar babba suka buɗe a hankali sai suka ga tuwo aka yi a ciki. An jiƙa tukunya da ruwa kafin gobe a ji daɗin wankewa. Ɗayar kuma suna buɗewa sai suka ga lafiyayyiyar miyar gyaɗa wacce Iman ta manta ta bar miyar a waje. Ba ta shigar da ita kicin ba. A hankali ɗaya ya ce, Lawali, ka ga miya lafiyayya? Ɓarawon ya wa ɗan uwansa magana. Baki suka washe tare da tafawa ya ce, kaga sai mu siyi biredi na 200 mu ci mu ƙoshi, ko ya ka ce Yakubu? Haka ne, Allah wallahi ka ga riba be kenan, sai mu sha miya mu siyar da tukunya. A hankali Lawali ya ihu murna tare da saka yatsansa a cikin miyar ya lakuto ya lasa a bakinsa. Ya ji wani shegen daɗi. Ashir ya ɗura ya ce cikin murya irin ta ‘yan daba, gaskiya Yakubu, iyayenmu kawai cutar mu suke yi. Ga inda ake girki mai daɗi, billahi lazi kamar a ƙasar London. Kai Alkur'an wannan yayi dacen mata kan uban nan kai yasa. Dan kar a ji ihun sai ya maƙale murya ya ce ihu hu jama'a, daɗi kan daɗi. Ɗaya ya ɗauki tukunyar tuwon da ruwan da ke ciki ya ɗaura a katanga ya gudu. Shi ma ɗayan zai haura murfin tukunyar ya faɗo tare da dukan saman kwano kaɗan. Ƙara ta cika gidan na lokaci guda. Iman a firgice ta farka. A firgice take. Ta sake ƙanƙame Nadir tare da shigewa jikinsa sosai kamar za ta koma cikinsa. Farkawa ya yi tare da sake rungume ta sosai yana tambayar ta menene baby na. Cike da shagwaɓa ta ce, hmm. Ta sake ƙanƙame shi. Ganin bata ce komai ba ya ci gaba da baccinsa, mai tukunya kuwa murfin ya dawo ya ɗauka tare da haurawa suka bar gidan. Gidan su Usaibatu ma baki ɗaya an kwashe tukwanensa, haka gida-gida a garin. Kasancewar ba wani kicin ɗin kirki gare su ba, duk an sace musu tukwane. Kaɗan ne wanda ba a shiga an sace musu tukunya ba. Sai da safe Iman ta fito za ta ɗaura karin safe, mai za ta gani? Babu tukwane, babu alamar su. Sai da ta duba ko'ina amma babu. Wasu ta ɗebo sababbi a kwalinsu, Allah ya sa Nadir kala uku ya siyo musu tukwanen. Kunun gyaɗa ta yi lafiyayye ta zuba a flask sannan ta sa hijab da kanta ta je ta kai ɗan markaɗen wake ɗan kaɗan wanda zai yi musu ƙosai. Ba ta son na siyarwa sai dole saboda gudun ƙazaman mata. Mai markaɗen a kusan jikin gidan Iman gidanta yake. Lokaci kaɗan Iman ta dawo da markaɗenta ta yi haɗin ƙosai tare da fara soyawa. Har ta gama ta zuba a flask sannan ta shirya a dining ta wuce bedroom domin ta kula da Nadir. Domin ta kula da Nadir sai ta iske har ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Yana fesa turare ta shigo.
Murmushi ta sakar masa, shi ma haka. Toilet ta shiga ita ma ta yi wanka ta fito. Ta ci uwar gayu cikin wani ɗan guntun wando pink da kaɗan ya haura cinya da 'yar riga t-shirt mai gajeren hannu, fara mai zanen pink. Gashinta ta gyara tare da shafa turarenta mai ƙamshin daɗi. Fitowa ta da takunta, cinyoyinta da hips ɗinta wasu lukuta-lukuta. A falo ta iske Nadir an kawo wuta ya kunna kallo yana kallon news. Tunda ya ji takunta ya jiyo gare ta, ai bai iya ɗauke idonsa a kan Iman ba yanda ta yi azabar kyau. Ji yake kamar ya cinye ta, har kunya ya bata yanda yake ta faman kallonta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.